Da matana tana da sabon ciki kenan, Boko Haram suka kore mu, na gudu na barta.
Ka bata cikin garin?
Na barta cikin garin da ciki.
To ya ankai kun ka haɗu?
Inda ayyukan da nake a wannan gida ɗin da nake aiki na wanke-wanken motoci da kuma wurin da ake bani ina kwana, ruwa ne ke gudana ƙasan, akan bulo nake kwanciya da gadon kara.
Ko ana ruwan sama?
Ko ana ruwan sama, kuma duk suka zo komi cikin dare sai na mun tashi na je na buɗe gate, mota ya shigo ruwa ya jiƙa ni.
Private da private haka biya
Private nika biya musu kuɗin makaranta. To abin da ya kai kud da kud, saboda tsadan abinci da tsadan rayuwa, na dakatar da su daga makarantar. Sai na koma da su Ibrahim Gusau Government School. To a can ne ɗan ji sauƙi sauƙi suna zuwa. To kaji.
To makarantar Arabiya ha?
Makarantar Arabiya kuma nan makwabcina ne ke karantar da su. To shi ma dai matsaloli sun kai na kuɗin da yake rinka tambaya na naira 500 da uniform da sauransu. Nace mai to ni ka ga halin da nake ciki, ka san ban da lafiya.
Kenan kafin lokacin da ba kana lahiya kalau, duk da gadi haka, amma private school suka yi?
Private school suka yi. Tsakani da Allah. Sannan kuma suna zuwa makaranta allo ɗin.
Kenan yanzu rashin lahiya ita ta sa ka kasa ci gaba da biya musu kuɗin makaranta.
Ita sa ni zama haka. Ƙudurina da fata na shine in samu taimako daga 'yan uwa bayan Allah. In samu dai a taimaka min dai in tattara yaran nan da iyalina in koma ƙasar mahaifina. Domin dalili, babban dalili na ƙara samu ya ban tsoro shine mahaifin ita mai ɗakin nawa. Ya sha bugo mana waya cewa to ba mu komawa sai ya mutu za mu zo mu tuna shekaru nawa yanzu, kusan shekara 10 bai ga jikokin shi ba, bai ga ɗiyan shi ba. To don Allah in ni ban zuwa ni mijin in turo mishi 'yar shi da jikokin shi ya gani. Nace to ba mu da kuɗi motar da za mu tai da shi. To a haka haka dai tun yana bugo mana waya muna exchange magana da shi, ya zama to wayoyin ma mun sayar saboda Ko waya ba mu da ita.
Yanzu ko waya ba ku da ita?
Ka ji matsalar da ake ciki.
Yanzu kenan in kun koma a can Adamawa, ƙila akwai wani hanya da gare ka ta neman kuɗi ko kuma wani aiki da da wanda kafin Boko Haramun su tarwatsa ku wanda da kake yi?
Eh, to kamin Boko Haram su zo, aikin da nake shine na duƙufa da noma, don shine muke tinƙaho da shi, kamar wanda mutanen Zamfara ke tinƙaho da noma, haka Adamawa. Shine nake dinga yi. Shi na sani, ni ban san wani aiki wanda zan yi wanda zai ɗauke min lalurori na kamar noma. Ciki ne zan noma in ci, kuma ciki ne zan sayar in yi laluran gida. To yau Allah ya kawo ni nan ba ni noma ɗin.
Kuma kuna da gonaki can?
Muna da gonaki sosai. Tabbas.
Har haya kuna baya ko?
Har haya muna ba da gonaki.
Naku ne kanku?
Namu ne na kanmu.
To yanzu kenan dai da zarar ka bar Gusau ka koma Adamawa, kusan matsalar ka dai ta duniya bakin gwargwado ta rage.
Allah so ta rage. Amma a matsayina haka yanzu ina tauye, saboda ni dai ban da wani dangin uwa, ban da wani dangin uba a garin nan. Dan aikin da nake yi 8,000 ake bani zuwa 10,000. Yanzu aikin babu shi saboda tsaban rashin lafiya da ya kama ni. Ina zaune yanzu na tasamma wata 9 ban aikin komai. Abincin da zan ci da yaran nan, wallahi jama'a 'yan uwa, sai na je na yi bara. Sai na je na yi bara duk ko ina garin nan ina zagawa da masallatai kamin in samu abin. Wani lokacin kuma ban iya zuwa.
Haƙiƙa labarin wannan dattijo labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'ummar mu shigo domin taimaka masa. Wannan dattijo ɗan asalin jihar Adamawa ne, wanda ya zo a garin Gusau kimanin shekara 10 da sun ka wuce. Wanda ya zo garin Gusau ne domin gudun hijira wanda 'yan Boko Haram suka tarwatsa a ƙauyensu, wanda daga nan ya tsirike wanda sun ka tarwace da shi da mai ɗaki ne, kowa bai san inda kowa ya ba. Wanda bayan ya zo garin Gusau ne da ya hau wannan kanta, ya hau wannan mota da ya samu ya kawo garin Gusau inda ne ya fara rayuwa, sai kuma Allah ya nuhi mai ɗaki ne a lokacin ita ma ta samu ta tsira da rayuwarta. Da waya da waya ita ma har ta kawo nan cikin garin Gusau, wanda bayan ya zo garin Gusau kasancewar bai san kowa ba kuma bai da wani aikin yi, ya samu Allah ya taimake shi ya samu sana'ar gadi inda ya fara. A wannan sana'ar gadi ita ce yake kusan shekara 10 a sha wani abu a cikin wannan gari na Gusau. Wanda bayan yana wannan gadi, saboda ƙila irin halin uƙuba da masu gadi suke fuskanta, musamman na abin da ya shafi ƙila sanyi da sauran abubuwa, wanda ya kamu da ciwon sanyi. Wanda kamfanin da yake ma gadi, wani kamfani da ake ce ma Delo Securities, ganin cewa irin kamfani ne wanda dama dai kamfanin haka suke yawanci a Najeriya, A lokacin da kake da hali lokacin za ka masu aiki, in baka da hali kuma sai su ce in ka samu hali ka dawo ka yi, za su biya ka. Wanda haka ne yasa yanzu haka ya yi wata 8 a zaune gida, bai da lafiya, yana fama da ciwon sanyi wanda kullun a kwance yake saboda sanyin da yake fama da shi ya. Wanda kuma kamfanin sun ka ce ya je duk lokacin da ya warke ya dawo ya ci gaba da aiki, wanda za ku ga alama nan ta shaidar a kakin da yake aiki da shi a lokacin da yake yin wannan gadi. Kasancewar ba kowa da yake suke rayuwa da shi, bai da ɗan uwa ko guda a nan cikin garin Gusau, ga kuma babu abincin da za a ci, kuma ga 'yan uwa da ke can Adamawa kusan lukahiyar kamu da wannan matsala, an sa ana cewa su dawo gida, Adamawa ta samu sauƙi, garin su ta samu sauƙi, a ci gaba da aikin noma da ake yi a can Adamawa. Wanda a lokacin yana ɗan yin gadi ne, yana ganin cewa kamar rayuwa za ta yi mai daɗi a nan ne, kasancewar waɗannan ɗaya da yake tare da su ƙwara huɗu kusan dukkaninsu kamar da faɗi mana cewa private school ma yake da harka da an yaga da gadin da yake yi da wasu 'yan taimako da ke samu ga al'umma, musamman inda yake yin gadin, to yakan ɗauki nauyinsu amma makaranta ta kuɗi. To wannan saboda yana zaune dole ya ɗebe su daga makarantar kuɗin da yake ya mai da su a makaranta da ake cema Ibrahim Gusau da ke nan cikin garin Gusau. To abincin da ci yanzu haka ma sai ya hita ya yi bara ya samu. To wanda kuma ba waya wadda za su kirawo, ba ma dai gaba ɗaya ko layi ba su da ko waya ko kuma ƙila magana da za su yi da 'yan uwansu da ke can Adamawa. Balantana ƙila a taimake su da wani abu ta za ƙila ma ko da su tashi su koma Adamawa, kasancewar kamar za ku ja daga baki ne cewa suna da gonaki wanda suke noma har su ke ba da haya ma a lokacin da suna a Adamawa. To yanzu ga sun zo ne rayuwa ta yi ƙunci dai, babu wata hanya da za a ce a samu dai a ci gaba da rayuwa. Wanda hakan ne yasa sun ka ta buge-buge ta ya za a su ga cewa sun samu an taimake su sun koma a Adamawa. Kasancewar an je can bakin gwargwado akwai 'yan uwa, kuma 'yan uwan ma na neman su dawo Adamawa domin su ci gaba da rayuwa kamar kowa. To yanzu ba waya, ba wata hanya da za su yi magana da su ba, kuma babu kuɗin da za su iya zuwa Adamawa da su da waɗannan yara da 'yan komatsansu. Wanda ko ba komi yanzu kasancewar suna 'yan yara a ɗaki guda ne suke rayuwa, wanda ɗakin ma dai dukkanin wani ƙila mai hali ba zai iya cewa ya zauna a cikin wannan ɗaki ba ana rayuwa. Wanda nan zuwa gaba kaɗan waɗannan yara za su yi girma su zamanto ko yanzu dai kwana da su a cikin ɗaki guda dole sai dai hanyar dai hankuri kawai za a ci gaba da zama da su ba. Wanda hakan ne yasa ya je a wani gidan rediyo da ke cikin garin Gusau mai suna Vision FM domin ya miƙa koke ne ga al'umma a taimake su, wanda su kuma sun kace to ya zo nan a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Wanda alhamdulillah bayan mai ɗaki ne ta isko ni ofis ta sanar da ni halin da take ciki, na ce babu matsala, insha Allah za mu zo mu tabbatar da abin da take faɗi gaskiya ne, domin mu ɗauki bidiyon mu tura muku ku al'umma, ko Allah ya sa ku taimake su kamar yadda kun ka saba a taimakon al'ummomin da muke ɗorawa a wannan gidan TV namu. To waɗannan bayan Allah haƙiƙa suna cikin bayan Allah masu matuƙar neman tallafi daga gare ku, wanda kuma yanzu shi babban abin da yake buƙata shine kuɗin da zai hau mota da waɗannan 'ya'ya nashi da 'yan komatsai ne zuwa Adamawa, wanda ko da 10,000 ne bai da halin su, balantana kuɗi ne waɗanda aƙalla za su kai kuɗi kusan 60,000 ko ma 80,000, wanda aƙalla dai su samu 'yar ƙaramar mota gwaba wadda za su ɗauki ta shata daga nan ne har zuwa Adamawa domin ci gaba da rayuwarsu. To don haka ya ga cewa akwai buƙata a sanar da al'umma domin a samu ko da babban mota ce wani bawan Allah yake da hali wadda za ta tashi ƙila daga Sokoto ko daga ta tashi daga Sokoto zuwa Adamawa ko kuma daga Zamfara zuwa Adamawa, a taimake su da motar da za ta kai su kawai Adamawa shine babban gurinsu. Mun sani cewa da dama mukan ɗora bidiyon al'umma kuma kukan taimaka masu. Waya Allah ta hanyar ƙila ɗaukar nauyin lalurar su gabaki ɗaya ko kuma tallafa musu da naira 1, naira 2, naira 50 har zuwa abin da Allah hore domin biyan buƙatar su. Don haka wannan bawan Allah na cikin irin waɗannan mutane. Ga duk wanda ya ga wanga bidiyo yana da halin da zai iya taimaka ma wannan bawan Allah, zai iya kiran wannan lamba tamu kamar haka, kasancewar su ko lamba yanzu babu su da ita. 08069807496 a wannan namba, ko kuma ya zuwa ofishinmu da ke daura da gidan mai goro wanda yanzu mai suna Salbas, Da ke Bypass a Gusau, jihar Zamfara, ofishinmu kenan na Mai Biredi TV, ko kuma ya kira wannan namba da muka faɗi. Ga wanda ke da halin taimaka musu koda da naira ne ko kuma ƙila kuɗin duka da za a ɗauki su a kai su wannan jiha tasu ta Adamawa, zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin UBA ne, a lambobi kamar haka: 10266678006. Waɗannan su ne lambobin da duk wanda zai iya taimaka ma waɗannan bayan Allah da duk abin da yake da hali duniya zai iya taimaka masu da su domin su samu su koma cikin iyalansu su ci gaba da rayuwa kamar kowa tare da tarbiyyantar da waɗannan 'ya'ya nasu. A ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da wannan dattijo a wannan gida da suke rayuwa da ke nan ne Samaru, kusa da gidan Corpus Lodge, ko in ce Corpus da ke nan Samarun Gusau a jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka masu a baki ɗaya. Ga cikakken bidiyon. Ba mu a cikakken sunanka?
Sunana Aminu Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 67.
Ga ka a cikin wannan ɗaki da waɗannan yara.
Haka.
Ya kake da suwa?
To wayannan yaran ɗiyana ne da Allah ya bani tsakanina da matar da na aura, mahaifiyarsu kenan.
Babban daga cikinsu a nan shekara ce nawa?
11.
Su nawa ne?
Sun huɗu ne.
To ga ku a cikin garin Gusau, ku yan asali ina ne?
Mu yan asalin Adamawa ne.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Gudun hijira.
Gudun hijira ta me?
Ta Boko Haram.
Yan shekarun kuna a Gusau?
Shekarar mu 11.
A nan cikin garin Gusau?
A nan cikin garin Gusau.
To dama a garin Gusau kana da yan uwa ne ko kuma yaya?
Ban da ɗan uwa a garin Gusau sai Allah, sai ma'aiki da yan uwa musulmai.
To ya an kai ka shigo garin Gusau ne?
To na yi roƙo ne da sannu sannu in shigo mota ƙire-ƙire na tirela har an haka wani garin nan.
To lokacin yan Boko Haramun ne sun ka shigo garin ku sun ka tarwatsa shi koko dai?
Shakka babu, su sun ka shigo garin suka kore mutane.
To da kai da yaran duk sun ka kun ka zo nan ko kuma an ka yi su yaran, ko lokacin baka yi aure ba?
Na yi aure lokacin da matana tana da sabon ciki kenan. Boko Haram suka kore mu, na gudu na barta.
Ka bata cikin garin?
Na barta cikin garin da ciki.
To ya an kai kun ka haɗu?
Inda mun ka haɗu da ita nan, na samu hanya hanya ne ta Lagos da 'yan garin mu suke yawan zuwa dandi a can, har na samu lambar waya aka kawo min. Tura mata lambar waya kamin sai inda take kenan ta zo.
Kun ka haɗu da ita?
Mun ka haɗu da ita.
Kenan wannan yaran kusan guda ɗaya ba nan garin an kai?
Guda ɗaya ba nan garin na ba, amma sauran duk a nan Zamfara na yaye su.
Ya rayuwa take kasancewa nan Gusau?
To lallai rayuwa tana Gusau kan sai a hankali. Sai a hankali, sai dai Allah ya taimaka kawai.
Ya ka fara tun asali?
Na'am.
Ya ka fara rayuwa a nan cikin garin Gusau?
To na fara rayuwa a nan cikin garin Gusau da aikin yin gadi, ina samun kuɗi 8,000, 9,000. Wanda yake wannan kuɗin 8,000, 9,000 to bai taka kara karya ba a wuri na zama da yara ƙanana haka, ga allurar makaranta, ga allurar ciyar da abinci da sauransu. Kuɗin dai ya kasa ma har ya kai wajen ma abun yanzu ma bani da aikin da nake yi saboda rashin lafiya kuma da yanzu ya tankare tare da ni.
Shi aikin korar ka sun kai ko kuma ya?
Ba su kore ni ba, ganin rashin lafiyar da ya dame ni suka ce in je in dakata har koyaushe na ji sauƙi in dawo. Na ce musu ba maganar sauƙi ba, ƙoƙari nika in koma gida can Adamawa saboda.
Wane gida ka kai gadi ko kake yin gadi ko kuma wani kamfani ne?
To kamfani shine Security Dilo, sannan kuma na yi gadi makaranta Dr. Injiniya Dama Fantabulous.
Ka yi gadi na wurin?
Na yi gadi wuri ɗin. Kuma duka waɗannan wuraren nake gadi, kuɗin da ake bani bai wuce 10,000 ba.
Ga wata?
Ga wata. To 10,000 nan kuma kamin in same shi na riga na ci bashi. Eh, ko da kuɗin ka zuwa na canye bashi bai wuce in tashi da 2,000 ko 3,000. Na biya bashin mutane na abinci. To
Yanzu wani kamfani ka ma aiki na ƙarshe?
Shine Dilo Security Service.
Me ya tsayar da ka, me ya hana ka ci gaba da aikin?
Abin da ya hana ci gaba da aiki, ciwon sanyi da ke damuna da yake ina fitsari wani lokaci ba da jini ina kuka. To kuma na ta neman magungunan, abin da ci gaba gaba yake yi dai, sai dai Allah ya ƙara sauƙin abun.
Ya an kai ciwon sanyi ya kama ka?
Ayyukan da nake a wannan gida ɗin da nake aiki na wanke-wanken motoci da kuma wurin da ake bani ina kwana, Ruwa ne ke gudana ƙasan, akan bulo nake kwanciya da gadon kara.
Ko ana ruwan sama?
Ko ana ruwan sama, kuma duk suka zo komi cikin dare sai na mun tashi na je na buɗe gate, mota ya shigo ruwa ya jiƙa ni.
Ayyo. To yanzu shi kamfanin korar ka yayi ko kuma cewa ya ka dawo ka cika sai ka samu lahiya?
Eh, kamfani bai kore ni ba. Suka ce min duk lokacin da na ji dama garau to in dawo, ba son in dawo da baya kuma rashin lafiya zo ya koma taso min. To ka ji yanda mun kai da su kenan. Shi amma dai ina zaune gidan nan da hau sami ni yanzu da wayannan yara. A haka ɗin yanzu ma ba kuɗin wata, ba wani aikin yi, sai na shiga cikin gari na roƙi mutane saboda Allah da masallatai kamin in samu ɗan abincin da na zo na ba wa iyalina su ci.
To shi kamfanin wanda ka yi ma aiki, yanzu yana ci gaba da biyan ka ko kuma ya bar biyan ka?
Na'am. A ya bar biya na. Ya bar biya na yanzu kan na yi wajen kusan wata 8 ba aiki ba biya.
Ok, za ma tsarin su ne sai ka aiki sai a biya ka.
Tsarin su ne. Sai ka yi aiki a biya ka.
Yanzu wani hali kake ciki?
Yanzu halin da ciki, ina cikin halin tsaka mai wuyan sani. Don duk waɗannan yaran da ta haihuwa da ka gane su nan tare da ni, duk wanda an kawo da cikinsu ba ɗaya da na yanka ma ko da kaza. A haka yanzu ma take da ciki ɗin, to ina tunanin to wani hanya ne zan samu geron da zama zan yi mata kunun biki da shi, ta ina ne zan same shi? Ta ina ne zan same shi? Ban sani ba. In ba da Allah ya ji tausayi na ya horo min wata hanya ba. To a saboda haka na gode ma Allah kuma na gode ma zuwan ku a wannan wurin ta dalilin mata da ta sadu da ku.
Kafin mu je can ne magana zuwa yi waɗannan yara makaranta.
To maganan zuwa su makaranta dai da suna government school, private.
Da private haka biya masu.
Private nika biya musu kuɗin makaranta. To abun da ya kai ƙut da ƙut saboda tsadan abinci da tsadan rayuwa, na dakatar da su daga makarantar. Sai na koma da su Ibrahim Gusau government school. To a can ne ɗan ji sauƙi sauƙi suna zuwa. To kaji.
To makarantar Arabiya ha?
Makarantar Arabiya kuma nan maƙwabcina ne ke karantar da su. To shi ma dai matsaloli sun kai na kuɗin da yake rinƙa tambaya na naira 500 da uniform da sauransu.
Duka suna zuwa.
Nace mai to ni ka ga halin da nake ciki. Ka san ban da lafiya. Ban zuwa aikin komi.
Kenan kafin lokacin da ba kana lahiya kalau duk da gadi haka amma private school suka yi.
Private school suka yi. Tsakani da Allah. Sannan kuma suna zuwa makarantar allo ɗin.
Kenan yanzu rashin lahiya ita ta sa ka kasa ci gaba da biya masu kuɗin makaranta.
Ita ta sa ni zama haka. Wallahi.
Yanzu me babban fatanka ko kuma abin da kake so?
Yanzu babban ƙudurina da fata na shine in samu taimako daga 'yan uwa bayin Allah. In samu dai a taimaka min dai in tattara yaran nan da iyalina in koma ƙasar mahaifina. Domin dalili, babban dalili na ƙara samu ya ban tsoro shine mahaifin ita mai ɗakin nawa. Ya sha bugo mana waya cewa to ba mu komawa sai ya mutu za mu zo mu tuna shekaru nawa yanzu. Kusan shekara 10 ha. Bai ga jikokin shi ba, bai ga ɗiyan shi ba. To don Allah in ni ban zuwa ni mijin in turo mishi ƴar shi da jikokin shi ya gani. Nace to ba mu da kuɗi motar za mu tai da shi. To a haka haka dai tun yana bugo mana waya muna exchange magana da shi, ya zama to wayoyin ma mun sayar saboda buƙatar abinci.
Yanzu ba ko waya ba ku da ita.
Ko waya ba mu da ita. Ka ji matsalar da ake ciki.
Yanzu kenan in kun koma a can Adamawa ƙila akwai wani hanya da aka gare ka ta neman kuɗi ko kuma wani aiki da wanda kafin Boko Haramun su tarwatsa ku wanda da kake yi?
Eh, to kamin Boko Haram su zo aikin da nake shine na duƙufa da noma, don shine muke tinƙaho da shi kamar wanda mutanen Zamfara ke tinƙaho da noma haka Adamawa. Shine nake dinga yi. Shi na sani, ni ban san wani aiki wanda zan yi ba wanda zai ɗauke min lalurori na kamar noma. Ciki ne zan noma in ci, kuma ciki ne zan sayar in yi laluran gida. To yau Allah ya kawo ni nan ba ni noma ɗin.
Kuma kuna da gonaki can ne naku?
Muna da gonaki sosai. Tabbas.
Har haya kuna baya ko Naku ne kanku?
Har haya muna ba da gonaki. Namu ne na kanmu.
To yanzu kenan dai da zarar ka bar Gusau ka koma Adamawa, kusan matsalar ka dai ta duniya bakin gwargwado ta rage.
Allah so ta rage, shakka babu ta rage.
To yanzu wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo, duk halin da yake ciki ya taimaka maka domin ganin ka bar garin Gusau ka koma Adamawa domin ci gaba da rayuwarka, domin can ka saba a kuma can kake da halin abin da za ka yi.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu 'yan uwa musulmi. Sallama nake muku. Ni damuwa na a zamana a wannan gari ɗin, na gode ma Allah kuma na albarkaci a garin Gusau da yake Allah ya bani ƙaruwa a ciki. Amma a matsayina haka yanzu ina tauye saboda ni dai ban da wani dangin uwa, ban da wani dangin uba a garin nan.
Dan aikin da nake yi 8,000 ake bani zuwa 10,000. Yanzu aikin babu shi saboda tsaban rashin lafiya da ya kama ni. Ina zaune yanzu na ta sama wata 9 ban aikin komai. Abincin da zan ci da yaran nan, wallahi jama'a yan uwa, sai na je na yi bara. Sai na je na yi bara duk ko ina garin nan ina zagawa da masallatai kamin in samu abin. Wani lokacin kuma ban iya zuwa saboda ciwon sanyin da ke riƙe da ni. Ina hitsari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.